Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci. Kashi na 21. Ustaz ya ce, to la ba'asa, idan ma dukansu ne zan gansu. Baba ya haɗe ya ce, kai Malam Ashiru, tsaya ka saurare ni da kyau. Ka fita ido na a rufe. Daga yau kaka sake taka kafa ka ce wai ka tako gidan nan da sunan zuwa wajen Sayyada. Ba zai yiwu ba. Kai ba dan zuciyar musulunci ta sa mun yi maka afuwa ba ma har ka isa ka dinga sintirin zuwa gidana? To ka kiyaye ni. Dan a hannunta yake, ballantana ka ce karɓa za ka yi. Kana sake ganin ƙafarka a gidan nan daga yau. Idan ta kama a neme ka zan kira ka. Babu wata kulawa da zaka bata wacce za ta gagare mu. Ustaz ya ce to shikenan baba. Amma ni ma da na duba na ga har yanzu Sayyada a cikin iddata take. A ka'ida ma ni ne zan dinga ciyar da ita. To amma ganin ba za ku bari ba shi yasa ni ma ban yi wannan yunkurin ba. Sai kuma na ce duk da haka dai ya kamata ne wani hoɓɓasa. Bi ma'ana na dinga kawo mata abubuwan ƙarin jini kullum, kamar zogale haka da ‘yar kankana, tunda yanzu lokacinta ne. Amma ya kake gani? Baba ya ce mun gode, ba ma buƙatar komai daga gare ka. Idan aka zo kan gaɓar da kai ne dole za ka yi, za a neme ka. Ustaz ya shiru yana jimami. Shi kan ya so a bashi ya dinga ganin Sayyada kullum. Ya ce shi kenan baba, hakan ma la ba'asa. Ga wannan tunda yau na riga na siyo. Ya miƙa masa ledar. Baba ya karɓa ya ce Allah ya amfana. Ya shiga gida ya bar Ustaz yana shafa gemu. Yana zaune baba ya miƙo min leda ya ce ga wannan in ji mijinki. Sayyada idan kin san ba so kike ki koma gidansa ba, to kar ya zo ki dinga fita barkatai. Kowa ya banga amfanin ku riƙa yi ba. Na ce to. Na buɗe ledar. Zogalen ya bani sha'awa sai na hau ci kuwa. Sai da na kusa cinyewa na tuna ban yi wa mama tayi ba. Na tura mata ledar na ce mama ga zogale. Ta ce a'a ki cike kaɗai, ke ce kike yunwa. Na ce mama yunwa kuma? Ta ce to idan ba yunwa ba daga kawo zogale ba tunanin komai ki ta sa shi a gaba. Haka kazan nan da ya kawo miki kika ci san ranki, ko tsoro ba kya ji. Yanzu idan ma wata mallaka yake sakawa a ciki shikenan sai a wayi gari kina son shi da son koma gidan shi. Mama na rufe baki tari ya sarƙe ni sakamakon ƙwarewa da ne da zogalen bakina. Tsoro ya kama ni. Na naɗe sauran zogalen na kai cikin shara, na kuskure bakina na da na zauna jikina duk ya mace. Na ce ki yi haƙuri mama, daɗi ya mun ne. Ta ce ki haƙuri ya kama Sayyada. Idan zogalen kike so me yasa ba za ki faɗa ba a rinƙa dafa miki? Na yi shiru sai kuma na tashi na koma ɗaki na fara gwada layin Sadam. Haka ta dinga ringin bai ɗauka ba. Na gaji na haƙura. Wasa-wasa sai da ya sati baya ɗaukar wayata. Na yi masa message babu amsa. A cikin sati na biyu ne na samu ya ɗauka. Muka gaisa sama-sama. Na ce mene maka dan Allah? Ya ce biki mun komai ba. Amma idan kin san ba wai kin yarda da batun zubar da ciki nan ba ne, kar ki sake kira na daga yau. Domin ban ga amfanin alaƙar ba. Ina son haihuwa wallahi. Zai fi kyau ki ce kina son mijinki. Ki ma daina fakewa da yaro. Wallahi ba haka ba ne. Ya yi tsaki, ya ce ina da abin yi. Na sake kira bai ɗauka ba. Do na bi na damu, ƙarshe ma sai saka ni a blacklist. Hakan ya tabbatar min da gaske yake. Na daina walwala ga yawan ciwon kai. Sai dai na zauna a ɗaki ne ta tunani. Na rasa me yasa mutane suke da son kansu. Ina son haihuwa sosai, amma ina son Sadam. Ina fargaba ya ƙi aure na. Na firgita da auren Ustaz. Na tsorata da maza. Ina fargaba idan ba auri Sadam da na saba da shi na san halinsa ba, wa zan aura? Kana auri wanda ya fi Ustaz tsanani. Shi yasa rafkananniyar zuciyata ta fara raya min ko na amince kawai. Tunda idan ya aure ni komai zai wuce na fara haihuwa. Na yi masa message na ce don Allah ya ɗauki wayata, na gaji da yadda yake azabtar da ni. Bayan awa ɗaya ya kira ni, ya ce Sayyada ke ce kike azabtar da mu. Na tabbatar na fi ki shiga damuwa da tashin hankali. Yanzu a ce ina kallo, ina ji ina gani wani zai aure ki? Sayyada, na amsa. Ni ne fa, Sadam ɗinki ne. Ban yi zaton zan roƙi wannan ɗan abin ki ƙi min ba. Har kin manta soyayyar mu? Har kin manta irin zaman da muka yi? Kin manta irin abubuwan da kika min na yafe miki? Me zai sa na ƙara son zama da wacce ta so kashe ni idan ba ƙauna ba? Haba Sayyada, ki min adalci mana. Idan kin zubar wata nawa ne za mu yi auren mu ki samu wani cikin? Ina da kishi a kanki. Ba zan so ki sama yaran mu ƴan uba ba. Dan Allah Sayyada ki amince. Kar ki raba miki haramta mana kasancewa ma'aurata a karo na biyu. Na yi miki alƙawarin farin ciki har ƙarshen rayuwarki. Jikina duk ya mutu. Idan akwai abin da na tsana bai wuce Sadam ya tuna min cewar na caka masa wuƙa ba. Na share hawayen da ya sako min, na ce na amince Sadam, in dai hakan zai sa ka yarda da ni. Ya ce alhamdulillah.
Yanzu ya kenan? Zan sanya za a na samu maganin daga hannun Safina. Gobe insha Allah zan kawo miki. Tunda dai bai kai wata 2 ba, ba zai yi wani wahala fita ba. Na ce to Allah ya kai mu. Muka yi sallama, sai na ji raina fes. Washe gari kuwa sai ga kiran shi da azahar, ya ce maganin ya zo hannu fa bebi. Gabana ya faɗi, saboda har zuciyata ina son abin da yake ciki na, ina son na haihu. Kawai dai ba ni da wani zaɓi ne, saboda ina fargaba idan ya kubce mini gidan wa kuma zan faɗa. Na ce da sauri haka? Amma ya aka yi ta yadda ta baka? Ya ce saka ne ta rubuta min. Na ce mata wani abokina ne matarsa ta samu ciki kuma ɗansu watansa 2, shi ne za a cire cikin. Na ce masha Allah. Ya ce ya za a ki fito ki karɓa? Na ce zan ce zan je gidansu Anisa sai mu haɗu a hanya. Ya ce oke to bara zuwa la'asar ko? Na ce Allah ya kai mu. Tunda muka gama waya na ce da mama zan leƙa gidansu Anisa, ta ce sai da yawo fa ba naki ba ne. Na ce wallahi iya nan kawai zan je mama, kuma ba zan daɗe ba. Ta ce to a dawo lafiya. Kamar yadda muka tsara haka na fita bayan ya ce min ya kusa ƙarasowa. Muka tsaya a hanya ya bani maganin har da gashasshiyar kaza da lemo. Na karɓa ne godiya. Ba mu wani tsaya ko gaisa ba kawai ya shiga mota ya tafi saboda tsaro. Haka na sinƙe leda a hijabi na har na koma gida. Dab da magariba sai da na idar da sallar isha na zauna na ci kazar a ɗaki na. Ina fargaba kan mama ta jiyo ƙamshi. Bayan ta ishe ni na sha lemon. Na ɗauko maganin na tsaya ina kallon shi, hannuna a kan cikina. Ina jin san abin da yake cikina. A ce da kaina zan kashe ɗana? Ɗan da nake burin a ce yau na ajiye shi a doron duniya. Anya kuwa? Hawaye suka fara sako min. A fili na furta zan yi komai ne ba don son raina ba, sai don gyara gobe na. Na ɓallo maganin na ɗauki ruwa. Salatin da mama ta rafka tare da shigowa ɗakin bakatatan shi ya dakatar da ni, har na saki ruwan hannuna da maganin cikin nuna rashin gaskiya. Ta ƙaraso ta ɗauke ni da mari. Na dafe kuncina na fara kuka. Ta ce ashe baki da hankali sai ya da. Yau na tabbatar da wautarki mai girma ce. Cikin ƙarfin hali na ce mama me na yi? Don ubanki uwarki kika yi. Kin yi zaton ban san duk takunki ba? Kin yi zaton yanzu don kin girma na daina rainanki da kula da amanar Allah? To duk wayar da kike yi da Sadam jiya a kunne na. Na taho zan kawo miki zogale na ji kina wayar na dakata. Na ji komai, na ji shirin ku. Amma sai da kin bani mamaki wallahi. Me yasa yaran yanzu ba kwa wa iyayenku adalci ne? Sai ya da me kike nufi? Sadam ya fi miki kowa kenan? A tunaninki wannan soyayya ce? Duk mai son ki yana son farin cikin ki. To bari ki ji Sadam baya son ki. Ko da soyayya juna za ta kashe ku ba za ki aure shi ba. Ni ma na bar hanyarsa har abada. Ban yarda da auren ku ba ko bayan raina. Daƙiƙiya kawai wadda bata san ciwon kanta ba. Daga haka ta kwashe maganin da kazar da wayata ta bar ɗakin. Ta banda ina gurshiƙen kukan nadama da tashin hankali. Na daɗe ina yi kafin na tashi na shiga ɗakin ta. Na durƙusa ina hawaye na ce don Allah mama ki yi haƙuri ki yafe min. Na yi kuskure. Wallahi sharrin shaiɗan ne ba zai sake faruwa ba. Mama ta ce ke da shi ne shaiɗanu. Kar ma ku ƙulla wani shaiɗan sharri. Shi wannan Sadam ɗin har ya fi shaiɗan. Banda yana nufin ki da sharri sai ya ki son ki haihu ki samu jininki? Ke jahilar ina ce, kina cikin idda. Kin san koyo mijinki ya ce ya mai da ke kin maidu? Kuma wai ki fara kula wani banza wanda baya son ci gaban ki. Na sake rushiya da kuka na ce ki yi haƙuri mama dan Allah. Wallahi ni ma ina son haihuwar dama. Ta zaburo tana faɗin tashi daga nan kafin na mangare ki. Wallahi kin ci albarkacin abin da yake cikin ki. Da yau sai na miki dukan tashi ki sha kunu a cikin gidan nan. Na ce dan Allah mama ko ba za ki haƙura ba ki min hukunci ke kaɗai. Dan Allah kar ki faɗa baba, korata zai ƙara yi. Na ji na haƙura da auren Sadam, amma dan Allah kar baba ya ji. Mama ta ce ya zama dole ya ji. Idan kina tsoron shi ai ba za ki aikata ba. Kuma da kaina zan je har gidan su Sadam ɗin sanar da iyayensa ai mana tsakani. Akan shi rayuwarki ta lalace har yanzu kike cikin walagigi. Da sauri na ce mama dan Allah ki yi haƙuri, wallahi tsautsayi ne. Na yi na farko kuma na yi na ƙarshe. Mama ta yi min banza, na ci kuka na na ƙoshi. Sai da na ji dawowar baba sannan na tashi na fito daga ɗakin. Na sai ta kaina na ce baba sannu da zuwa. Ya ce yauwa, ƙalau dai sai da. Na ce lafiya lau. Na shiga ɗakin har da saka sakata. Saboda kawai gani nake yana shiga ɗakin mama za ta faɗa masa. Shi kuma shigowa ɗakina kawai zai rufe ni da duka. Amma sai na ji shiru. Duk da haka ban natsu ba. Ga wayata da mama ta karɓe. Na tabbatar Sadam zai neme ni. Da gaske na yi nadama, ba iyaka fatar baki na faɗa mama ba. Sai yanzu ma na ga wautata, na dinga istighfari. Na yi niyyar zan haihu ko da ba zan sake samun wani mijin auren ba har abada. Zan zauna a raina ɗana ko ‘yata. Ustaz.
Tunda yana son ya tsira da mutuncinsa, sai ya haƙura da zuwa gidansa Sayyada. A ransa ya ce kuɗin zogalensa ma ya huta. Yau ya je zance gidan Sarauda, yana ta ɗari-ɗari, yana ganin matsayinsa bai kai ba. Ita kuwa sai nan take yi da shi. Allah ne ya ɗora mata soyayya shi. Sai da ya gaida kowa na gidan, suna zaune a ɗakin baƙi yana cin abinci, yana ta mata wa'azin rashin amfanin cin abinci da yawa ba tare da ya ankare da yadda yake ta kai wa cikinsa abincin ba. Bayan ya gama cin abincin ta ce, to yanzu dai da gaske ka shirya yin auren? Dan na san Abba yana dawowa idan ya ji ka fara zuwa zai ce ka fito. Ustaz ya kalli Rauda. Ba wata kyakkyawa ba ce, amma 'yar gayu ce. Hutu da gayu suna magana a jikinta. Fatan nan luwai-luwai. Ko baka taɓa ba ka san za ta yi laushi. Baƙa ce sai sheƙi take, ga ta da cikar halitta. Da a wannan zaman da suka yi ma daurewa kawai yake, domin ya san tilas ne ya yi wankan tsarki idan ya koma gida. Ta ce, ka yi shiru kana ta kallo na. Ya sauke ajiyar zuciya, ya ce, to ai Raudatu ni tunani na ɗaya. Kin ga fa ni talaka ne. Ta ya zan fara ajiye ki a gidana wanda zai kasance kamar kurkuku a gare ki? Ina nufin saboda ƙanƙantarsa da kuma ƙarancin kayan more rayuwa. Ta yi murmushi ta ce, Malam ai ni kai nake so, ba wasu kayan more rayuwa ba. In dai za ka aure ni ni ka bani kulawa da soyayya, ai ko a daji zan zauna. Ustaz ya ce, ai ko in dai soyayya ce an zo wajen, za ki ga kulawa gaskiya, ina gama har sai ta yi miki yawa. Ta ce, dama kulawa tana yawa ne? Ya ce, to dai haka matan da nake aura suke cewa suna dame su, kuma na ga sai kana son mace ne da sanin darajarta, shine za ka dinga yawan son kasancewa da ita. Ba haka ba ne Malama Rauda? Ta ce, haka ne mana, ai kuwa ba su da hankali. To ni yanzu idan ka aure ni sai ka haɗa duka kula da kake niyyar ba su ka bani. Ni kan ko ba za ka riƙa fita aiki ba sai zama tare da ni ina buƙatar hakan. Ya ce, alhamdulillah. To yanzu ya kenan? Ta ce, duk yadda ka ce. Ya ce, to zan je na fara tara abin da ya samu. Sai a san ko wata nawa za mu saka ranar auren ko? Ta ce, ni fa zan iya yafe maka lefen ma ko kuma in baka kuɗin ka yi don kar ya zama abin magana. Ustaz ya ce, lala lala, wannan ba zai faru ba. Zan yi iyaka ƙarfi na bi iznillah. Suka ci gaba da hira, sai da ya je yana neman rasa nutsuwarsa gaba ɗaya sannan ya mata sallama ya tafi. Ransa fes yana ta hango yadda daren farkonsa zai kasance idan Allah ya yi. Kai tsaye gidan iyayensa ya wuce, ya yi musu bayanin aure zai yi, ga kuma kalar wacce zai aura. Baba shi ta fara faɗa tana nuna masa Rauda fa ba sa'a aurensa ba ce. Yana ta nuna mata ai ba za a samu matsala ba tunda ita ta ce tana son shi. Ta ce, anya kuwa Ashiru, har yaushe aka yi na Sayyada, ka manta? Aure biyu duk baka yi dace ba? Ya kamata ka haƙura ko kuma ka fara bincika ka ji mai irin larurarka. Yanzu za a fara ƙirga maka aure fa. Ana cewa aure saki ne da kai. Nan gaba sai ka ga ka ƙi auruwa. Ya ce zan faɗa mata insha Allah. Ta ce ni dai wallahi dan ka dage ne Ashiru. Amma yaran masu hannu da shunin nan idan suka auri talaka yawanci ana samun matsala. Sai kaga ta zama ita ce mijin, ita ce mai tsara komai. Ya ce umma, ita faro da bata da wannan halin, tana da kyakkyawar zuciya. Na faɗa miki fasilar wa'azina da ta ji yasa ta fara sona. Tana da tsoron Allah, tana da gudun duniya. Insha Allah ba za ta min irin wannan halin ba. Kuma ya an ce tuwon girma miyarsa nama. Don haka dole zan saki aljihu in dinga wadata ta da kwatankwacin irin abin da take ci a gidansu. Duk da ba zai yi in sak irin na gidansu ba, amma zan ƙoƙarta. Ƙarshe dai da ta gaji ta ce Allah ya ba da zaman lafiya. Bayan kwana biyu mahaifin Rauda ya kira Ustaz, ya je gabansa na ta faɗuwa, suka gaisa a mutunce. Da alama yana da kirki, ba shi da halin raina arzikin talaka. Ya ce Malam Ashir ko? Ustaz ya ce eh Abba, haka sunan yake. Ya ce Rauda ta sanar da ni kun sasanta kanku, kuma na yi bincike a kanka, binciken ya tabbatar min da aurenka biyu babu ɗa ko ɗaya, haka ne? Ustaz ya ce haka ne, ita ta biyun ba a daɗe da rabuwa ba ma, da a yanzu haka ma zancen da ake bata gama idda ba. To ka san ita iddan macen da ta kasance mai ciki, bi ma'ana juna biyu shine ta haihu. Ko yanzu aka sake ta bi ma'ana aure ya mutu, bayan minti ɗaya sai Allah ya kawo haihuwa, to fa ta kammala iddarta. Kamar yadda ko cikin jikinta na kwana ɗaya ne, idan aure ya mutu sai ta haihu sannan za ta gama idda, bi ma'ana sai ta yi wata 9. To haka ne ya faru da ita tsohuwar matata a Sayyada. Ni ban ma san ta samu rabon ba sai bayan an yi shi talaƙin, bi ma'ana sakin, sannan sai ciki ya bayyana. Yanzu haka dai ina tunanin ya cika wata 2, kaga kenan bata kammala iddarta ba. Wannan bayanin na yi ne domin gyara ko ƙara maka sani akan magana da ka ji a gari ta cewar ba ni da ɗa. Bi ma'ana na haska maka ba wai haihuwa ce ba na yi ba. Yanzu haka ɗana yana nan yana rayuwa a cikin tsohuwar matata. Rabon ne dai a nesa.
Shi yasa matata ta farko bata samu ba. Abba ya ce, masha Allah, Allah ya raba lafiya. Ustaz ya amsa da amin. Abba ya ce, to amma ina son jin dalilin mutuwar aurenka, tunda duk bincike ya nuna ba wani dogon zama kuka yi ba. Ustaz ya gyara zama ya ce, to Abba, shi lamari na aure rai ne da shi. Allah ne shaida ta, duk macen da zan aura ina aurenta ne da zuciyata ɗaya da kuma yaƙinin zan rayu da ita har ƙarshen rayuwata. Amma sai dai kana taka ne Allah na tashi, ta Allah kuma ita ce gaskiya. Tsakani da Allah bani da wata matsala, kawai dai rashin dace ne. Ita ta farkon ta raina samuna ne, ita kuma ta biyu dama ba auren soyayya ba ne, mahaifinta ne ya bani ita, to ashe ba ta so na. Ta kwantar da hankalinta. Ƙarshe dai shi mahaifin nata da kansa ya ce sai na sake ta. Wallahi Abu ban so haka ba, dan sai da suka kai ni kotu ma sannan na sakin. To ka ji dalili. Abba ya shiru yana nazari kafin ya ce, menene sana'arka? Ustaz ya ce, a kasuwa nake, ‘yan shadda, kuma ni yaron shago ne. Amma dai alhamdulillah ni babban yaro ne, kuma ana samu daidai gwargwado. Abba ya ce, masha Allah, to ni dai bana yi wa yarana dole, bana kuma auren haɗi. Kowace ina bata daman ta nemo wanda take so da kanta, domin a samu zaman lafiya bayan aure. Rauda ta ce kai ta zaɓa, ta ce ta ji ta gani za ta aure ka, saboda haka ka shirya. Ustaz ya ce, eh to, bana ce na shirya ba ko ban shirya ba. A zahiri na shirya, ko a yau ma idan ta kama a ɗaura aure. Amma sauran hidimomin ne dai za su ɗan ja mu lokaci. Kasancewa ta mai ƙaramin ƙarfi kuma zan auri budurwa irin Rauda, dole akwai shiri na musamman. Abba ya ce ta faɗa min baka da ƙarfi, kuma kai take so ba kuɗinka ba. Saboda haka in dai akwai sadaki ka kawo kawai a ɗaura aure. Sauran kayan duka ba wajibi ba ne. Ustaz ya ji kamar ya tashi ya kama rawa don daɗi, ya ce alhamdulillah, masha Allah, na gode sosai Abba, Allah ya saka da alkhairi. Abba ya ce babu komai, sannan har gidanka an nuna min. Sai dai gaskiya gidan nan ya yi wa Rauda ƙanƙanta. Ba wai na raina maka ba ne, amma idan ka duba inda aka haife ta ta girma, bai kamata a ce ta koma rayuwa a ƙaramin gida irin wannan ba. Tabbas za ta takura. Ustaz ya sun koyar da kai ya ce haka ne Abba. Dama har da wannan tunanin ma ya sa na nuna mata ba mu dace da juna ba. Abba ya ce babu damuwa ai, akwai yadda za a yi insha Allah. Rauda ce autata, don na aure da ‘yan uwanta. Kuma alhamdulillah, wasu sun yi aure a inda ya fi inda suka taso, wasu kuma a daidai shi. Don haka dan dai Rauda ita kaɗai, ai ba za a ki sama mata mafita ba. Zan iya baka aron gidana, sai ku zauna a ciki har zuwa lokacin da zaka mallaki wanda ya fi wancan naka ɗin. Sannan zan ɗora ka a wani ɓangare na kasuwanci na, yadda zaka samu ci gaba, kai ma har ka dogara da kanka. Ustaz ya ce na gode sosai Abba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Abba ya ce ba komai, wannan ayyuwa kai ne. Fata na dai ka zama mai riƙe amana, sannan ka riƙe Rauda riƙo na gaskiya da adalci. Insha Allahu babu abin da ba zan yi maka ba. Ai sirikin ka ɗanka ne. Haka Ustaz ya bar gidan cike da farin ciki, kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. A ransa ko rayawa yake lalle mahaƙurci mawadaci. Har ya hango shi a babban gida, a lantsimemiyar katifa. A ranar ya so ya faɗa Rauda shi hariji ne, amma ya fasa. Gara ya bari abin ya kankama, don shi yana jin ma zai iya canza kansa idan har ta nuna ba za ta iya zama da hariji ba. Ya haƙura kawai ko da su biyu ne a rana take bashi ya gode Allah. Tunda har ita ce sila arzikinsa ba zai bari wannan damar ta wuce shi ba. A fili ya furta Alhaji Ashir ga kuɗi ga Rauda. 200,000 ya tanada zai ba da sadaki, 100 tashi, 100 kuma aro ya. Sati 3 da zuwan shi gidan aka ɗaura aure. Kasancewar Ustaz ya gama kashe Rauda da wa'azi da nasiha akan gudun duniya, kuma dama can ita tana gudun duniya, shi yasa babu wani fati da za a yi, kawai tarewa za ta yi. Amma ta ce sai nan da sati 2 idan ta kammala shirinta. Ranar da aka ɗaura aure, Ustaz ya rasa ina zai saka kansa don daɗi. Takaicinsa ɗaya, ba yau za ta tare ba. Tsakani da Allah ya matsu, ba don kar ta gaza lamunsa ba da ya roƙe ta su je gidan nasa ta rage masa zafi ko da babu katifa. Amma da ya daure, sai dai ya yanke a ranar zai faɗa mata shi wane ne. Wajen 9 na dare suna waya, ya ce amaryata, ta ce na'am angona. Ya ce ina son mu yi wata magana da ke. Akwai wata matsala da na manta ban faɗa miki ba, kuma babba ce sosai, ina fargaban ma karki ce kin fasa aure na. Ta ce subhanallah, menene? Ya ce don Allah ki min adalci, wallahi ina ƙaunar ki kuma ba yin kaina ba ne, haka Allah ya ƙaddara min. Ke ce ƙarshen fata na, idan kika guje ni na san shi kenan kuma. Ba baki nake wa kaina ba, ba zan sake samun mace ta gari ba. Do ta rikice ta ce don Allah ka faɗa min sweetheart, menene wai?
Duka tsorata ni. Ya ce, to gaskiya ni ba normal mutum ba ne kamar kowa. Ni hariji ne, bi ma'ana mai yawan buƙatuwa. Ina da yawan son raya sunna fiye da zatanki. Shin za ki iya jurewa? Rauda ta yi dariya siriri ya hada rufe fuska saboda kunya maganarsa. Ta kashe wayar. Ya sake kira ta ki ɗauka. Sai washe gari da ya kira yake jaddada mata. Ta ce kar ka damu, insha Allahu zan iya. Ita gani take menene abun damuwa don miji yana yawan buƙatar matarsa. San ba ta san akwai wani hariji ba. Kawai a tunaninta yawan raya sunna yana nufin hakan ma soyayya ne. Tana da sha'awa mai ƙarfi, don wani lokacin har tana jin kamar ta fara biya kanta buƙata. Amma da yake ta san illa hakan a addinance da kuma likitance, sai take haƙura da fatan Allah ya kawo mata miji na gari. Yanzu ta samu lafiyayye, me za ta idan ba farin ciki ba?
In farauda, ha ha, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ha. To, ma ji magani dai, wai an binne tsohuwa da rai. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da.